Barka da zuwa tashar Karama Hausa TV, tashar al'umma, tasha 'yar yayi.
الحمد لله الصمد بر النفوس الأحد خلق وملك للورى تصريفها بها انفرد.
الحمد لله الصمد بل النفوس الأحد خلق وملك للورى تصريفها بها انفرد.
Akan samu mace kuma tana fama da ciwon koda, akan samu mace kuma tana fama da ciwon hanta. To sai a duba gani menene ya haifar miki da ciwon kodan nan. Malam Muzaffar da shi da Malam Abu Marwan al-Andalusi suka ce abubuwan da suke haifar mace da ciwon koda fa suna da yawa. Akwai kidney stone, akwai kidney infection. Kidney infection yace cuta guda huɗu za su iya kawo mata. Na farko, idan tana da cuta na UTI, shine urinary tract infection, ciwon sanyi, ko PID infection, shi ma duka ciwo ce ta sanyi. Ko mace kuma a samu tana shaye-shayen magunguna na mata, bata yadda ba ita sai ta zama 'yar ƙwaya, bata yadda ba ita sai ta zama 'yar diramar Hausa. Shine shaye-shaye. Duk matan da za ta kalli wani shiri a talabijin ta ce za ta yi ta zama kaza, wallahi shi yasa wannan malamin ya ce duk matar da ta ce za ta baki magani don ki sha ki ni'ima, wallahi ta raina miki hankali. Ya ce babu matar da bata da shi sai dai matar da ta samu matsala, ko rashin lafiya ko rashin kwanciyar hankali ko yunwa. Amma baki da matsala na jinya, ki ci abinci mai kyau, ki samu kwanciyar hankali, ba abin da ya kai shi kwanciyar hankali. To shaye kidney infection. To idan mace tana da tsakuwar koda, menene ya kamata ta yi? Domin hata a likitance an gano in aka yi operation ɗinsa aka cire shi, shekara ɗaya biyu zai iya dawowa. To me ya kamata ta yi? Tana da zaɓi guda biyu. Za ta samun ganyen mangwaro ta busar da shi a inuwa ta niƙa. Kullum da safe sai ta ɗebi cokali uku sai ta sa a tafasasshen ruwan zafi, sai ta bar shi da daddare ya kwana, da safe sai ta ɗauka ta sha. Idan ta sha shi ba za ta ci abinci ba sai bayan awa ɗaya. Wannan a tsakanin kwana 2 zuwa 3 yana fasa dutsen, ya rugurguza dutsen, ya fitar da shi. Suka ce yana breaking ɗinsa, yana pieces ɗinsa, yana flushing out. Akwai mutanen da na sani, ɗaya ya ce min shekaransa 2 ana masa operation na kidney stone, in aka yi kuma ya dawo. Yawan shan ganyen da kike yi kuma in kina sha kuma zai healing, mana zai cike wannan gubin, zai warkar da wannan raunin. A ai adadi zaki busar da shi yadda zaki nika ne har ki samu adadin ɗiban cokali uku. Yanzu idan mun ce ki busar ki ɗebi cokali uku, ai ba mu za mu ce ga adadin ganye kaza ba. Duk da dai mangwaron Zaria da bambanci da na sauran garuruwa. Na ga garin akwai mangwaro, masha Allah. Sannan kuma ba a son sabon toho. Shi sabon toho aka ce bai zama matured ba, duk abin da ake buƙata na sinadari a jikinsa bai kai ba. Sannan na biyu, ana amfani da bakdunus. Ganyen bakdunus yana cire tsakuwar koda, yana rugurguza ta, kuma yana fitar da ita da izinin Allah, kuma yana warkarwa. Shi yasa aka ce adadin kwana nawa ya kamata ta yi. Aka ce na farko ta fara kwana 10, daga satin da ta fara za ta ji ciwon da yake mata na gefen wajen kodar yana raguwa. Sannan fitsarinta kuma zai karu. Aka ce tana cikin yin fitsarin wata za ta iya ganin tsakuwan, wata kuma sai dai ta ji ya fita, sai dai ta ji ba ciwon. To idan kina sha kina jin raguwan ciwon yana sauka, aka ce sai kin yi wata kina sha, saboda bayan ya fitar da na ciki kuma zai warkar da gurbin inda tsakuwar ta zauna. To shi parsley, bakdunus, ina yake? Wannan shine parsley. Kun san parsley? Akwai biyar biya nan? Ha? Akwai biyar biya? A'a, ba biyar ba, asalin original. Dan akwai biyar biyan da aka haife ta a Zaria, ta tashi a Hausa, bata san itatuwan su na can ba. Irin can irin ki ne ci haka? Ina biyar biyan? Ha? A'a, ke biyar biya ce? A biyar biya nake nema. Ba biyar biya na? Yanzu dai nan ba biyar biya? To Allah ya sauke. Akwai Ibrahim?
To dama da akwai biyar biya, ina so ne ta bamban. Akwai Ibra, Ibran Zaria ko na can? Na can? A? Ke Ibra ne? Ke Ibra ne? Abin da yasa na ce da biyar biya ko Ibra, mutanen Kogi State sun yi sharing boda Kabba, Kabba ko? Kabba, Kabba ko? Kabba ne ko menene? Ina ne garin su Dino Melaye? Ha? Kabba. To wa'annan mutanen suna jin Yarbanci kuma suna da al'adan Yarbawa. Saboda haka duk itatuwan da Yarbawa suke da shi suna da sani. To Yarbawa suna kiran wannan da wani yare, suna da parsley. To na so da akwai biyar biya ta gaya mana shi, in ta gaya mana ta gan shi ta san shi. Mafi yawan waɗannan itatuwan ana da shi, amma matsala saboda mu ba mu amfani da shi. Amma ƙasashen kudu irin Yarbawa, Inyamurai, yawan amfani da ganyayyakin da suke yi suna da shi da yare. Yasa muka ce muna son biyar biya. Me kuke ce ma ayayau da Hausa? Ayayau. Ewedu. Me ewedu da Hausa? Ha? Duk dai ba Hausa ba ne shi ma yaran ne. To Bakdunus sunansa kenan da Larabci, tunda ba a samu waɗanda za su fassara mana ba. Bai da suna da Hausa sai dai da Turanci parsley. Idan kuka je wajen masu ganye kuka ce musu kuna so su ba ku parsley, spelling ɗinsa Parsley, parsley. Da Larabci sunansa Bakdunus. Bakdunus. Wannan parsley bil Arabiya Bakdunus. Na farko, duk mace wanda take fama da ciwon kafa da baya da gwiwa wanda cutan uric acid yake haifar da shi, in ta sha na yau gobe jibi, in Allah yadda in ta kiyaye abin da aka hana ta na ci, za ta warke. Na biyu, duk mace wanda ta samu matsala na cuta na mara, lokacin da ta zo fitsari tana jin zafi, fitsarinta na canza kala, sannan tana samun ciwon kai, tana samun tashin zuciya. In ya kike da ita ta kai shekara 14 ko 13 tana fitsari kwance, ko kuma mata aure ko budurwa, in ta shiga bayan gida ta zo fitsari tana jin zafi, sannan kuma fitsarin yana fita har da kala kaman ja, tana cewa rana ne, sannan kuma ba ta iya riƙe fitsari, tana fitsari yanzu in an jima za ta koma. Wannan duka alama ne na UTI, urinary tract infection. Wannan ciwo kuma mafi yawan 'ya'yanmu sun fi ɗauko shi daga banɗakin makaranti da islamiyya. To idan yarki tana fama da wannan, sai ki ɗauki wannan ganye na bakdunus wanda ake ce masa parsley. Duk wasu jihohi a Najeriya, tun daga jihar Kaduna har ki je jihar Maiduguri da Yola da Adamawa, da izinin Allah duk tsadar da za su miki na ₦100 ya isa ki dafa ma 'ya'yanki guda biyar ko guda bakwai su yi amfani da shi. Saboda Allah ya masa albarka, duk tsadar da za a miki na ₦100 ya ishe ki. Tunda a Najeriya dai Maiduguri yana daga cikin jihar da yanzu ba inda ya kai shi tsadar rayuwa, sakamakon yaƙin da ake da kuma NGO da suka je. Da yanzu a Maiduguri a rayuwar da suke fama da shi na tsada, muna musu addu'a Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya sauƙaƙa rikici da tashin hankali da tsadar rayuwa. To a Maiduguri ma in kika sayi na ₦100, da izinin Allah zaki dafa ki da iyalanki ku yi amfani da shi. Ashe kuwa a Jos inda ake fitowa da shi na ₦100 zaki iya sha da ke da iyalanki na kwana 1 da kwana 2 kenan. Da wannan parsley an gano cewa yawan shansa hatta ƙiba da mace take da shi ma yana rage ƙiba. Sannan kuma parsley yana maganin ciwon da yake damun mutane na ciwon kafa wanda ake ce masa uric acid, kuma yana maganin UTI. Sannan shi kansa parsley in mace tana yawan tafasa shi tana sha, in tana da hawan jini, tana da diabetes, yana samun sauƙi da izinin Allah. Sannan mafi girman abin da suka ce yana da manyan sinadarai, akwai vitamin A, akwai vitamin E, akwai vitamin K. Suka ce to tunda akwai vitamin K, in kina da matsalan calcium kina shan sa, wannan matsalar da kike da shi na calcium insha Allah ta'ala za ki samu sauƙi. Sai dai ki sha shi with limit, ki sha shi da ka'ida. In kika mai da shi ruwan sha to za ki ji kuma kina rama, domin shi yana da ƙarfi sosai a jiki wajen rage kitse da cire cututtuka waɗanda suke cikin jini. Shi yasa aka ce in kika fara shan sa na sati ɗaya sai ki daina, sai bayan sati ki ci gaba da sha. Amma yaran da suke fama da waɗannan ciwo na fitsarin kwance za ki iya ba su kamar na kwana 10.
To shi yana buƙatan a haɗa shi da wani abu. Aka ce eh, akwai dalilin da ake haɗa shi, domin shi tunda yana da sinadarai na antioxidant, aka ce to hatsarinsa shine mace mai ciki in ta sha zai iya zubar mata da ciki. Saboda haka parsley mata mai ciki ba za ta sha ba, mata mai shayarwa ba za ta sha ba. Shi aka ce to kuma matan da al'adanta yake zuwa, samu budurwa ta yi sati 2, ta yi al'adanta ya wuce da sati ta 2, wata 3 ma ba ta al'ada, kuma ba ciki take da shi ba, budurwa ne. Aka samu mata aure ba ciki, al'ada ya ɗauke mata. Idan kika samu wannan ganyen parsley, kamar yadda kika ga wannan ganye, kika same shi, kika samu ɗanyen citta guda ɗaya, kika kankare shi, kika haɗa da wannan, kika dafa, da safe kafin ki karya ki sha, da rana ki sha. Suka ce duk dakatawar da cutar da jinin al'ada yi, in sanadin ciwo ne, kina shan sa na kwana 2, da izinin Allah da ki samu sauƙi. So 2 a rana. Amma mace mai ciki ba ta sha.